Ci gaba da karatun na tarihin sahabbai a cikin littafin Ashabul Rasul. Za mu tashi ƙarshe-ƙarshen tarihin Ubadat bin Samit. Haka ne? Za mu tashi al'ayatul Qur'aniyya allati nazalat fihi radiyallahu anhu. Wato ayoyin Alƙur'ani da suka sauka game da wannan sahabi, Allah ya yarda da shi. Yace qawluhu ta'ala, akwai faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Cikin suratul Ma'idah. Ma'ana, ya ku da kuka yi imani, kar ku riƙi Yahudawa da Nasara su zanto muku masoya. Kar ku riƙi Yahudawa da Nasara su zanto muku masoya. Domin sashen su masoya sashi, ma'ana Yahudawa suna son Kiristoci, Kiristoci ma suna son Yahudawa. Ko ba a su Yahudawa a tsakankanin su suna son juna, haka su ma Kiristoci a tsakankanin su suna son juna. Da haka wannan ya tawalla minkum, duk wanda ya jibinci wato wayannan mutane a cikin hukumu ne, fa innahu minhum, shi ma ya zama su. Idan kana son Yahudawa, kai ma ka zama su. In kana son Kirista, ka zama su. Inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin, hakika Allah baya shirye da mutanen da suke azzalimi. Wannan ayar da karan mufassiruna wa rijalut tafsir, malaman tafsiri sun ambata annaha nazalat fi Ubadah ibn Samit, cewa wannan ayar ta sauka ne game da wannan sahabi mai girma Ubadah ibn Samit da shi da Abdullahi bin Ubay bin Salul. An gane wannan? Abdullahi shugaban munafikai. Wani abu ne kasance tsakanin shi Ubadah bin da shi wancan shugaban munafikan Abdullahi bin Ubay bin Salul. Rigima ce ta faru. Sai ya ce qala Atiyatul Awfi, Atiyatul Awfi ya ce ja'a Ubadah bin Samit, Ubadah bin Samit ne ya zo, fa qala ya Rasulullahi, ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna li mawali min al-yahud. Shi Ubadah wannan sahabi ya ga yake ga manzo Allah ce ya Rasulullahi, ina da masoya a cikin Yahudawa. Kasan su ba ruwan ne. Tunda tun kafin musulunci ya zo, dama kamar yadda muka faɗa, akwai ƙawance tsakanin musulman da su Yahuda. Su Larabawa ne, waɗannan Yahuda kuma gari ɗaya ya haɗa su. Wani lokacin ma unguwa ɗaya, business iri ɗaya. Su da aka sai ya zo yake gaya wa Annabi ce ya Rasulullahi, ni ina da masoya a cikin Yahudawa. Kathirun adadin, suna da yawa sosai. Adadin su yana da yawa. Hadirun nasru, wato nasarar su a kusa take. Abin nufi, in aka nemi taimakon su za a samu nasara tare da adadin su. Mutane da za su iya ba da gudunmawa. Imam Babu ya ce shadidu shaukatu a cikin tafsirinsa daga shi wannan aya. Wato suna da tsananin iya yaƙi su wa'annan Yahuda da na ce ma abokai na ne. Wato dai na gaya wa Annabi falalarsu da cewa mutane ne da bai kamata a bar su ba, a tafi tare da su za su ba da gudunmawa. Wa inni abra'u ila Allah wa rasulihi min wilayati yahud. Amma ina kuɓuta zuwa ga Allah da manzansa daga ƙaunar Yahudawa. Wato dai abokanai na ne, amma dai ƙaunarsu ba ni ba ita. Kuna ji? Sai ce wa awi ila Allah wa rasulihi, na tattaro lamarina gaba ɗaya na dawo zuwa ga Allah da manzansa. A wata ruwaya cewa ba ni da wani masoyi in ba Allah da manzansa ba. Faqala Abdullahi bin Ubay, shi kuma Abdullahi bin Ubay dan Salul yana kusa da wani, sai ya ji an taɓa mutanensa. Ka san da Yahudawa da munafikai haka suke, in uwan juna ne. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, cikin suratul Mujadila. Wato kaga wayannan mutanen da suke ƙaunar wayannan mutanen da Allah ya fushi da su. Su waye Allah ya fushi da su? To su waye masu ƙaunar su? Munafikai.
To shine da ya ji wannan maganar ta Ubadah bin Samit, sai shi Abdullahi bin Ubay bin Salul sai ya ce, inni rajulun akhafu dawai, ni fa gaskiya ina jin tsoron musiba, shine ad-dawai da Allah ta alaihim da'iratu saw. A fahimta, wato wani bala'i ya faɗo mutum shine da'ira. Ba da'ira wannan da za mu zo mu cycle ba. Da larabci an ce da'ira tana ɗaukar cycle ne, amma kuma tana ɗaukar wani abu zai juyo yau da gobe ta faɗo kan musibar. To shine da haka shi Abdullahi bin Ubay sai ce shi mutum ne da yake tsoron musiba ta haushi. Don haka gaskiya shi wala amrau min wilayatil yahud, ni ba zan ce ba ruwana da ƙaunar Yahudawa, ni kam ina ƙaunar su. Kenan shi ya zama kishiyarwa Ubadah bin Samit. Shi ya ce shi abokanansa ne, amma dai ba wanda yake ƙauna in ba Allah da manzansa ba, shi baya ƙaunar su. Amma dai ya san dai idan aka tafi tare da su za su ba da me. Akwai lokacin da ko makiyinka ne zai iya baka gudunmuwa ta ko yana sane ko baya sane, kai tsaye ko kai sunkuye, ko ba haka ba ne? To da haka shi ne sai shi da ya taɓa nasa sai ce gaskiya shi ba zai yi ba a ce baya ƙaunar Yahuda. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sai ya ga mincin Allah ta tabbata gare shi sai ya ce, ya abal Hubab, ya kai baban Hubab. Waye baban Hubab? Shi Abdullahi bin Ubay bin Salul. Sai ce ya kai baban Hubab, ma bukhilta bihi min wilayati yahud ala Ubadah bin Samit fa huwa laka dunahu. Abinda kake rowa na ƙaunar Yahudawa ga wannan shi sahabu Ubadah bin Samit, to shikenan an ban maka su. Kai kana ganin shi tun da baya son su, kai kana so, to an ban maka su. Su aka ban masa, an ban maka Yahudawa, ka je kai ta ƙaunar su, kai ta son su. Ya kai Abdullahi bin Ubay bin Salul. Fa qala, sai ya ce, qad qabil, eh na ji naka. A rashin kunya ce wannan. Eh ya ji ya karɓa, tunda an ban masa Yahuda, shi yana son Yahuda. Fa anzala Allah ta'ala fihi ko fihi ma, sai Allah ya saukar da wannan aya game da waɗannan sahaba, shi sahabi Ubadata da kuma Abdullahi bin Ubay bin Salul. Kenan shi Abdullahi bin da suna Ubadata bin Samit, ayar a daidai ina kenan ya fito a ciki? Wato kaga ya kira shi da ya yi walladina amanu. Ubadata bin Samit yana cikin alladina amanu. Ɗaya kenan. Sannan an ja masa kunni, in ma akwai wani burbushin soyayyar su, to yanzu me ya cire, ba shi ba su. Su ko waɗanda suke son su, to can ga su da. Man yatawallahu minkum fa innahu minkum. Wanda ya jibinci Yahuda da Nasara a cikin ku, su a kenan? Su Abdullahi bin Ubay bin Salul. Ko fahimta? To fa innahu minkum, ya zama su. Shikenan. Eh, ɗan uwa ya ga ɗan uwa ke. Wannan shine abin da ayar ta yi magana, sai Allah ya saukar da wannan aya. Ila qawlihi ta'ala, har zuwa inda Allah ya ce, fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira fa asa Allahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Ko haka har zuwa inda Allah ya faɗa, aya ta 52. Amma wasu malaman tafsirin sun ce ta sauka ne game da Abi Lubaba. Ana ce ta sauka ne game da Abi Lubaba ibn Abdul Munzir a cikin Bani Qurayza, wanda ina jin wancan satin na ba da labari. Mutumin da ya yi wa Yahuda da suka tambaye shi mai annabi yake shirya kan, sai ya musu haka. Ai na faɗa ko? Wato wannan abin da ya yi na nuna ƙaunarsu har yake gaya musu sirrin manzo Allah, to sai aya ta sauka game da shi. Cewa tun da kana gaya musu sirri, to ka sani fa in ka so su kai ma ka zama su. Kamar jan kunne ne shi ma ga wannan sahabi Abu Lubabata ibn Abdul Munzir. Sai wafatu, rasuwar wannan sahabi. Turufiya Ubadatu bin Samit bin Ramallah. Ubadatu bin Samit ya rasu a garin Ramallah. Ina ne Ramallah? Palestine. Ya rasu a Ramallah. Min ardi Sham, a ƙasar Syria, ƙasar Sham, waccan babbar Sham ta irin ta da. Sanata 34, shekara ta 34. Zamanin wa kenan?
34. Zamanin Sayyidina Usman, haka ne ko? Zamanin Sayyidina Usman. Domin kaga shi 35 ya bar duniya, Sayyidina Usman. Shi kuma Sayyidina Ali ya hau zuwa shekara ta 40 daidai. So da haka zamanin Sayyidina Usman, shi na ma ya faɗa. Fi khilafati Usmana ibn Affan, zamanin halifancin Sayyidina Usman dan Affan radiyallahu anhu, Allah ya dace. Wa huwa Ibnu 72 sana, yana da shekara 72. Babu da rayuwa ta yi albarka ko Allah ma ya ta mu albarka. Kai tsaye za mu shiga cikin sahabi da biyu baya, shi ne sahabi na 89, Abu Sufyan ibn Harb. Abu Sufyan ibn Harb. Waye Abu Sufyan ibn Harb? Sarkin Makka, ƙwarai da gaske. Baban Sayyidina Muawiya, baban Ramlatu, matar manzo Allah. Yawa, ƙwarai da gaske. Mijin Hindu ba? Sosai. To shi ne Abu Sufyan. Akwai wani Abu Sufyan da Ibn al-Harith. Ina ji mun yi shara. Wani mun karanta shi Abu al-Harith, Abu Sufyan ibn al-Harith. Shi wancan Ibn al-Harith din, wato suna daga cikin tarihi wanda yake kama da manzo Allah kama sosai. Dan yana daga cikin dangin Annabi, jinin Annabi shi. Dama an ce mutum kusan uku ne suke kama da Annabi sosai. Akwai shi Abu Sufyan din, akwai kuma kakan Imam Shafi'i. Kakan Imam Shafi'i, tunda shi ma da Quraysh ne Imam Shafi'i. To da shi ma daga cikin masu kama da Annabi. Na uku ne na manta, amma dai guda biyun nan na riƙe su. To sai ma ya ce ismu huwa laqabu, za mu ji sunansa da laƙabinsa. Abu Sufyan, yau bambancin su kuma da shi wannan Abu Sufyan da wancan, shi wancan Abu Sufyan ibn al-Harith, shi kuma wannan Abu Sufyan ibn Sakhr ibn Harb. Kun gani? To shi wannan dattijan tsoho ne, ya riga ya tsufa, shi kuma wancan matashi ne. Shi ne bambancin su na biyu kenan. Yawa. Shi wancan mawaƙi ne, shi kuma wannan shugaba ne da cikin shugabannin Makka. Dukkanin su biyu sun yi tarayya wurin nuna wa Annabi gaba da ƙiyayya. Amma kuma daga ƙarshe ba Allah duka biyun sun musulunta. Haka ake so. To sai ce sunansa wannan Abu Sufyan ibn Harb ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf ibn Qusay. Wannan shine nasabarsa. Idan ka kalla za ka akwai kakannin annaba ciki. Kamar wanne? Abd Manaf akwai shi a cikin kakannin Annabi, akwai Ibn Qusay, akwai Qusay shi ma akwai. Wasu Abi Sufyan Sakhr. Na manta ce Abu Sufyan ibn Sakhr. A Abu Sufyan shine Sakhr ibn Harb. Ainihin sunansa ne Sakhr. Ko gane Hausa? Abu Sufyan zai zama mai yawwa, an kunya ce. To shine mana yake cewa sunan Abu Sufyan Sakhr, wa ummuhu Safiyatu bintu Halal. Ita kuma mahaifiyarsa sunanta Safiya bintu Halal. Ra'isun min ru'asa'i Quraysh, shugaba ne daga cikin shugabannin Qurayshawa. Fil jahiliyyati, a zamanin jahiliyya. Wa kana min duhat al-arab, cikin masu wayo. Shi duhat. Dahiyu shine mutum da mai wayo. Nan ce duhat sai zama mai jami. Yana da cikin masu wayo Larabawa. Akwai shi, akwai Amr dan As. Wannan bin hatta shi Muawiya bin shi dan wannan ɗin ana cikin masu wayo da irin hikima da Allah madaukakin sarki ya sanya musu a cikin Larabawa. Da aka wa kana min duhat al-arab, cikin masu wayon Larabawa. Wa min ahli ra'ayi wa sharaf fihi, ana cikin masu kyakkyawar ra'ayi da kuma ɗaukaka a cikin Qurayshawa. Kana qaliba Quraysh, ya kasance shi wannan sahabi Abu Sufyan wato jagora ne da cikin jagororin Qurayshawa yawma Uhud, ranar yaƙin Uhud. Yawmal Khandaq, haka ranar yaƙin Khandaq ma ana fahimta yana da cikin jagorori. Wa zalla ala dini, ya tabbata akan addinin sa na shirka hatta aslama yawmal fathi, bai musulunta ba sai ranar buɗe Makka yayi. Yaushe?
Aka kuma shekara ta 8, shekara ta 8 bayan hijira. Sauran shekara 2 annabi ya duniya ya musulunta. Na ji. Sai ce wani da an haife shi, shi wannan sahabi, qabla hadith al-fil bi 10 sanawat, kafin abin da ya faru na wannan giwaye, shekarar giwaye da ake fara, wanda a shekarar da aka haifi manzon Allah. To kafin wannan shekarar da shekara 10 aka haife shi. Idan ya girma annabi da shekara nawa? Shekara 10 ke. Wa kana yujahhizu tijarata bi mali, ya kasance yana shirya kasuwanci da dukiyarsa, wa amwali Quraish, da kuma dukiyar Quraish, ila Sham, zuwa ƙasar Sham. Ma'ana duk zaka ji galibi in za a tafi Sham shine shugaba, dan kasuwa ne na gaske. Wa gairiha, da wani garin Sham, min ardil ajam, da cikin garuruwan ajamawa ma suna zuwa. Su waye ajamawa? Wanda duk ba balarabe ba sunansa ba ajami. Ka san me ba ajami? Ba gwari. Wai ne kai ba balarabe ne, kai ba gwari. So da duk wani yare in dai ba larabci ba ne, gwaranci ne. Eh, kamar yadda mu Hausa muke ganin mu ne a sama. Yawa, eh, sai aka ce wa ai wannan kabila ne. To kai ba? Kai a sunanka? Kai ma kabila ne. Ba na cewa kabilar Hausawa ba. Eh. Su da haka yana zuwa har ƙasashen ajamawa. Wa kad kana tajiran, hakika ya kasance ɗan kasuwa ne shi Abu Sufyan. Arafan nasa qawilan, ya san mutane da tsayin lokaci, ya san mutane. Wa kana ahyanan yakhruju bi nafsihi, wani lokacin da kansa yake fitowa a tafi kasuwancin da shi. Wa kanat ilayhi riyasatu ru'asa'i al-ma'rufa bil uqab, wato shugabancin, wato tutar shugabanni gaba ɗaya, wato yana da daraja, yana da girma a cikin mutane, shi ne shugaba. To a cikin shugabannin ma shi ne shugaba. Kamar ka ce a cikin dattawa shi ne shugaban dattawa. Eh, Allah ba shi wannan girma. To shi ake ba wa tutar ru'asa, duk wani jagora, to in za a ba da tuta to shi ne jagoransu. Ita tutar tasu ta dattawan al-ma'rufatu bil uqab, an santa da suna al-uqab. Wa kana la yahbisuha illa ra'isun, ba wanda yake tsare wannan tutar sai shugaba. Fa idza hamiyat al-harb, idan wato yaƙi ya daure ni, shine hamiyat al-harb, ijtama'at Quraish, sai Quraish su tattaru, wa wada'at tilka rayata bi yadi ra'isi, su ɗauki wannan tutar sai su ba wa jagora. Ma'ana bala'in yaƙi ya kai bala'i, aka rasa yadda za a yi, to sai a ɗau tutar sai a ba wanda ake ganin zai samu da mafita. To shi Abu Sufyan ne shi aka ba. Ibnuhu Muawiya ibn Abi Sufyan, yana da ɗa mai suna Muawiya ibn Abi Sufyan, ahadu kuttabil wahyi, kaka ce kitab, kuttab dan katib. Wato Abu Sufyan, shi Muawiya dan wannan sahabi Abu Sufyan, ɗaya daga cikin marubutan wahayin manzo Allah. Sun ce marubuta wahayi sakatarori ke, wanda idan wahayi ya sauka annabi zai kira mutum ya ce rubuta wannan aya a cikin sura kaza, tsakanin inda aka ce kaza da inda aka ce kaza, sai a saka da ta abu. Haka ba aka tsara Qur'ani. Saboda jerin Qur'ani, ayoyinsa da surorinsa duk daga Allah ne. Allah ne ba da umarni ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Babu ijtihadin dan adam a ciki. Inda jerin ayoyin Qur'ani tsarin ɗan adam ne, da wataƙila wasu surorin ba haka za a gan su ba. Haka ne. Ko ba haka ba? Kaga yanzu misali in ka ce wato kamar irin su sabbaha. Kaga sabbaha ta farko ka to daga sama wace ce? Suratul Hadid. To kaga da tsarin ka ne, da sai ka ɗauke suratul Mujadila. Kar sami Allahu. Ko ita ce da bai bayan ta za a yi masa. To da sai ka ɗauke ta. Wace ce ta zo gaba? Sai ka ƙara ɗauke Mumtahina. Sai ka ɗauko Saffi. Sai ka ba masu sabba sabba. Kuma da tsarin ka ne Qasimim Shu'ara. Da sai ka ɗauke suratul Namli, sai ka ɗauko Ƙasas, tunda Qasimim Qasimim, to sai kuma ga Qasim ta shiga tsakaninsu. Wanda zai nuna maka daga Allah ne, ba ruwanka a ciki. Allah ne tsara ta don ta kasance haka.
Sa ana fahimta. To da haka waɗannan sahabbai su ne masu rubuta wahayi. Akwai shi Abu Sufyan, akwai Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, kula ba Rashidun gaba ɗayan su suna da cikin marubuta wahayi manzo Allah. Da kuma wato matashi na gani a baya, Zaidu bin wa? Bin Thabit. Zaidu bin Thabit matashi ne na gaske, zakatu mai basira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi a cikin marubuta wahayi. To da haka dai suna da yawa. Wa ibnatuhu Ummu Habibata, sannan shi wannan sahabi yana da ya mai suna Ummu Habiba, wanda ita ce kamar alkunyarta, amma ainihin sunanta Ramlatu bintu Abi Sufyan. Sunanta Ramlatu ya Abi Sufyan, zaujin Rasuli sallallahu alaihi wasallam, matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Wa ihda ummahatil mu'minin, kuma ɗaya ce daga cikin mataye ko iyayen mu'minai baki ɗaya. Ridwanullahi alaihim, Allah ya yarda su. Sami'a Abu Sufyan bi da'awati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan ya ji wa'azi na manzon Allah. Fa kana min al-muharibin li da'awati, sai daga cikin masu yaƙar da'awar manzon Allah. Haka Allah yake hukuntawa, sai da farko an yi adawa, daga baya kuma sai zama in Allah ya sa an fahimce ka, sai ga kuma adawa da ta kawo. Allah ya sa mu dace. Wanda haka ma al-waqti alladhi ursila ila Abi Talib, shi Abu Sufyan yana da cikin tawaga, shi ne waqt, tawaga ke yana da cikin tawagar da suka tafi aka aika su zuwa ga Abi Talib. Waye Abu Talib? Babban manzon Allah. Kun san Qurayshawa sun jajje wurin Abu Talib a karo na farko, karo na biyu, karo na uku. Duka suna ƙoƙarin ya jawo manzon Allah kunne ba. Su ko wannan wa'azin da wannan yaron ya ishe su. Ko dai ya hana shi ko su a ba su dama su hana. Me dalilin da yasa suke ɗaga kafa ba su farma manzon Allah a karon fari ba? Saboda suna ganin darajar Abu Talib. Suna mutunta shi, dattijo ne daga cikin dattawa. Wato in ba zai iya bai ba su wuri. Shi yasa suka je su ɗaya, su biyu, su uku. To yana da cikin wanda suka je shi Abu Sufyan. Ya tulubuna minhu, suna nema da gare shi an yuslimahum ibna akhihi, ya miƙa musu ɗan ɗan uwansa manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Washtaraka ma Quraysh fi sahifatil muqafa, yana daga cikin wanda suka yi tarayya da Qurayshawa wurin rubuta wasiƙar nan ta yanke zumunta. Wace ce wasiƙar da aka yi wajen yanke zumunci? Wanda aka rataya ta a jikin Ka'aba. To yana da cikin wanda suka yi wannan takarda. Wato dai ana so a nuna maka adawar da yawa. Haka Allah yake. Muqallibal qulubi kenan. Yau zuciyar tana so, gobe ba ta so. Yau ba ta so, gobe tana so. Haka zuciya take. To ai me yasa an kira ta da qalbu din ne? A kaga shine ya muqallibal qulubi kenan, ya mai jujjuya, mai juyawa. Domin ita zuciyar an kira ta da qalbu saboda tana jujjuyawa. Shi yasa annabi ya faɗa a wani hadisi yake cewa ahbib habibaka haunan ma. In za ka so masoyi, so shi sesa sesa. Kuna ji ba, kar ka zake ka ce wai ba ita ba sai so kawai. Ko fahimta? Wani ya ce sai rijiya. Duk koma ne a duniya in dai za ka so shi, ahbib habibaka haunan ma. Ka so masoyin ka sama sama. A sa an ya kuna baghidaka yawman ma, domin wata rana zai zama ki. Wa abghid baghidaka haunan ma ko yawman ma. Ka ƙi maƙiyinka wani lokaci, kar ka zaƙi a ƙiyayya. In za ka ƙiyayya, kar ka zaƙi, domin a sa an ya kuna habibaka yawman ma, wata rana zai zama masoyi. Za ka kar idan ka tashi adawa ka yi ta irin do or die. Kawai a fito kawai a yi uwar watsi. Yau eh, a yi uwar watsi gaba ɗaya, a fito karara, kar ka yarda. Domin ranar da idan ta juya kuma ya zama masoyinka, sai ka kana jin kunya. Wannan shi ne wannan hadisin yana saisaita al'amura. Allah ba mu yi kwarta baka. Shi ne yake cewa wato yana da cikin wanda suka rubuta wannan wasiƙa allati katabat ha Quraish, wanda Quraisha suka rubuta. To qati'u fiha Bani Hashim, da suka yanke zumunci tsakaninsu da Banu Hashim. Banu Hashim kuma su ne dangin manzo Allah. La yankihu ilayhi, wato ba za su aura daga gare su ba, wala yunkihu, kuma ba za su aure musu ba. Wannan shine abin da aka yi.
Wala yabi'uhum shay'an, ba za su sayar musu da komai ba, wala yabta'u minhum, ba za su siya daga gare su ba. Walam yazal Abu Sufyan ibn Harb, walam yazal Abu Sufyan ibn Harb ala shirki. Abu Sufyan bai kushe ba a kan addinin sa na shirka hatta aslama yawm fati Makka, har sai da ya musulunta ranar da aka ci Makka da yaki. Wa kana fi iri Quraish, yana daga cikin ayar Qurayshawa shi Abu Sufyan, allati aqbalat min ash-Sham, wanda suka taho daga ƙasar Sham. Wa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'tarifu laha, shi kuma a lokacin manzo Allah sai ya fito yana so ya datse ayar. Ina yawan ƙarin bayani a daidai wannan gaba. Su Qurayshawa sun dawo daga kasuwanci su, sai annabi ya je labari shi wasu Abu Sufyan sun je Sham kuma ga su nan suna dawo. Sai annabi ya ce kawai mu je mu datse su, a tare su, a ɓaci. To a nan wannan wurin wani ƙwaƙwalwarsu za ta suranta masa wani abu. To me suka yi? Kun gane Hausa ta? Annabi da kansa ya ce a ƙwace dukiyar mutane, wani sai ya ce to me dalili? Ina gane wannan. Dan ya kamata a sharhi a nan wurin. Dan kar wani ya tafi da wani yawwa wani tunanin da daban. Annabi ya yi haka ne saboda dukiyoyin da ake juyawa galibin su dukiyar musulmanci. So da yayin da suka tashi yin hijira, an ƙwace da kwacewa, kuma wasu wanda ba za su iya ɗauko dukiyarsu ba duka a gida suka bari.
Sun ƙwace masa.
Da gidajensu, da filayensu, da kasuwancinsu, da rumfunansu, da dukiyarsu, duka sun bar su sun tafi wurin Allah da manzo Allah. So da aka su wurin shawa sai suka yi rubda ciki akan dukiya, sai ta zama tasu. Domin idan na ɗauka abu na ce ba ni. Akwai laifi? To kaji inda dalilin da yasa annabi ce a je a kwato ke. Kar wani ya ce fashi da makami. A'a, ba haka ne. Ina sanar ne wannan bayani. Dan kan zuciya ta tafi wani wajen kuma daban. Yau. Aka ce menene? Me ake cewa wai ba sata ba?
Ba za ta
To abuna ne sai ka tsinta. Kana tsinta ka ce la Allah ba ce a na wani ba ni. Sai ka bani kaya. Ko ba haka ba ne? So da aka abun nan mu'mine ne. Da aka sai ga su za su wuce da kayan su ce ba mu kayan. Shi ne zai ɗauko ku ba su. Kuma ka san shi kafiri da san abin duniya. To haka sai ya jawo kuma aka yi rigima har aka yi yaƙi. Su sahabbai sai aka nemi shawara dan kafin ya fita ya nemi shawara sai kuke gani a fita? Wacce sun fito da niyyar dan su datse ayar. Kaga kace za a datse ayar yaƙi za saboda galibin su 'yan kasuwa ne, ba su fito da shirin yaƙi ba, ba ma makamai. Saboda su kansu sahabban ba da shiri aka fito ba. Kawai wani sanda ce a hannunsa, wani kokara, in masu 'yan kayan yaƙi ba su da yawa, wasu galibin su a ƙasa ne, masu dawakan ba yawa, masu raƙumi ko bai wuce mutum ɗaya zuwa biyu ba. To shi kenan kuma sai gashi sai ƙungiyar suka zama guda biyu wanda musulmai su za su tunkara. Ɗaya kuɗi ne da dukiya ba makami. Ɗaya zaratan sojoji ne da makamansu na yaƙi. Kai wanda za ka so a haɗu da su? Ko fahimta? Eh, wanda za ka so a haɗu da su? Masu kuɗi ko ba? Wanda kawai tsarin alin kawai a karɓa kawai su ƙara gaba, amma mara na mamara su tafi. Amma wannan kaga sai an yi me? Sai an kai rana kafin a samu nasara kansu. Ba shi sa Allah ya ce wata wadduna anna ghayra zati shaukati takunu lakum. Sai kuke so wanda ba su da bala'i ta zama taku ce. Wace ce ba ta da bala'i? Masu kayan abinci da kuɗi ko ba ba. Wata wadduna anna ghayra zati shaukati takunu lakum. Wa yuridu Allah an yuhiqqa al-haqqa. Ko ba haka ba ne? Amma shi Allah so yake tabbatar da gaskiya. Shi yasa sai yake haɗa ku da Abu Sufyan masu kayan abinci da kuɗi, sai ya haɗa ku da masu kayan kansakali da makamai. Me dalili? Saboda yana so ya tabbatar da gaskiya shi Ubangiji. Kuma da aka haɗu ne aka samu nasara, gaskiya ta tabbata. Sahabbai su 313 suka samu nasara akan mutum 1000. Kaga idan ba haɗin ba ya za a hakan ta fito biyu? Kan min fi'atin ya za ta fito? Qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Allah ya samu dace. To shi ne dai malam yake cewa Hatta aslama yawm fathi Makka wa kana fi eid Quraysh allati aqbalat min ash-Sham wa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'taridu laha. Manzo Allah sai ya fito dan ya datse su wannan aya. Hatta wa da Badar, har sai da ya zo Badar. Wata Abu Sufyan bil ilm, sai ga Abu Sufyan ya zo zai wuce da aya nahwa sahil al-bahr, amma ta gefen gaɓar ruwa. Kun gane? Wato abin da ya sa ba su haɗu ba, saboda shi Abu Sufyan ai da za an gaya mana daga cikin masu wayo. So da haka yana da ƴan leƙen asiri a gabansa, wanda in sun ga wani abu da ba su yarda da shi ba, za su dawo su gaya masa. Ko kuma a'a, duk wanda ya gani, kamar da za ka direbobi na yi, duk wanda zai dawo suna wa junansu inkiya akwai wata matsala, ana iya ganewa inda kake tafiya din akwai matsala. To da haka shi ma yakan yi nemi labarai a tare da waɗanda suke dawowa ko za su tafi, su ce ya to hanya mai labarin duk yana da detail ko mai ga abin da ake shiryawa, ga abin da ake shirya, ga abin da ake shirya. Su da haka da ya ji labarin kawai sai ya yanke, sai ya bi biyowa ta inda za su haɗu da su manzo Allah, sai ya bi gefen teku, can wani wuri ne mai nisa ta yadda ba da za a yi. Kuma wata dabara da ya yi shi Abu Sufyan, sai ya sauri ya tashi ɗan sako ya biya shi kuɗi mai yawa don ya sauri ya je garin Makka ya ba wa mutanen Qurayshawa labarin ga fa abin da manzo Allah yake so zai musu. To labarin sai ya isa Makka, su kuma dandanan sai suka yi shiri, sai suka turo sojoji. Shi Abu Sufyan din